To fa, har yanzu duk duniya ana magana akan mutum na farko da aka saka wa memorin Elon Musk, kuma operation ya yi kyau domin yanzu da kwalwarsa yake amfani da kwamfuta ɗinsa. Idan ba ku manta ba, wata 6 suka gabata Elon Musk ya yi launching ɗin memory ɗin mutane, a inda za a fafe kan ɗan adam a sa masa wannan memory a kansa. A inda ya ce babban burin wannan memory na adam shine kawo masu mutuwa wani sassa na jikinsu, wato paralysis, maganin wannan cutar tasu ta hanyar ba su dama su yi controlling abu da kwalwarsu. Sannan kuma suka ce a nan gaba wannan abin zai maganin cututtuka irin su makanta da sauransu. To har yanzu fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu domin an cimma mataki na farko. Wannan shine mutum na farko da aka fara dasa wannan memory na kwalwa a cikin kamfanin Elon Musk. Kuma a wannan bidiyon zan nuna muku, za ku ga yadda yake amfani da kwalwarsa wajen ya controlling ɗin kwamfuta ɗinsa har yake playing ɗin game ɗin chess. Bara ku gani.
See what I know what I'm doing.
Yeah.
Over here. Do you want to explain a little bit what's going on here?
Yeah, so I love playing chess, and so this is one of the things that y'all have enabled me to do, something that I wasn't able to really do much the last few years, especially not like this. I had to use like a mouse stick and stuff, but now
Kamar ku ya ce, "I love playing chess and this is one of the things you enable me to do." Yana son playing chess kuma shine daga cikin abubuwan da ya samu yake yi yanzu. Da mara lafiya accident ya sai kare kashin kafaɗa ne ko na bayan sai ya mutu, rabin jikin shi gaba ɗaya mutu. Ya ce wannan surgery ɗin ya zo masa da sauƙi, kuma ranar da aka saka masa wannan memory sai da ya share sama da awa 8 yana game saboda jin daɗi. A ƙarshe kuma ya ce an ɗan samu matsaloli kaɗan. Idan ba ku manta ba, farko akan birarruka da kuma aladu aka fara gwada, sannan aka fara gwada akan ɗan adam. Yanzu dai wannan mutum idan zai buɗe wani abu ko zai da wani abu a waya, a kwamfuta ɗinsa, da ƙwaƙwalwarsa kawai zai tunani ya motsa abin ya abin da yake so yi. Mr. Abok ya ce duk wanda yake so a je a gwada wannan abun a kansa fa ya je, ƙofa a buɗe take, kada ya ji tsoro, shi ma bai abin da ya same shi kamar yadda kuke gani. Babban abin tambaya a nan, shin zaka iya zuwa a je a gwada maka wannan abu? Allah ya sa mu dace.